Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na ayyukan hajji. Shiri da yake bayani akan hukunce-hukuncen aikin hajji a taƙaice. A cikin shiri da ya gabata mun yi bayani akan cewa umara ko kuma hajji na tamattu hajji ne wanda yake umara a tara da hajji shine zai ba mu hajji tamattu. Yaya ake yin ita wannan umara da hajji na tamattu? A gurguje mun faɗe su, illa iyaka hukunce-hukunce da muka ɗauko cewa abu na farko a umara ta tamattu shine mutum zai sanya kayan ihrami, ya je ya ɗawafi, ya sallar ɗawafi, ya safa da marwa, sai ya taƙasir, shikenan ya yi saisaye, ya gama umara. To akan abin da ya shafi sanya kayan ihrami, muka ce abu na farko da mutum zai shine zai tsaya a miƙati, kuma muka yi bayani akan waɗannan mawaƙitu ɗin guda biyar. Yanzu wasu hukunce-hukunce ne za mu yi ishara a kansu waɗanda suke magana akan hukunce-hukuncen waɗannan mawaƙitu ɗin, cewa su mawaƙitu ɗin nan da muka faɗa na umaratu tamattu, kafin mu zo kan mawaƙitu na hajju tamattu, shine cewa idan mutum ya zamanto bai shiga cikin waɗannan mawaƙitu ɗin ba, cewa ya zo mawaƙitu ɗin nan ɗaya daga cikin miƙatin nan, amma bai san ina ne miƙatin. Abu na farko dai mu ce yanzu menene hukuncin mutumin da bai san ina ne miƙati ba? Kun ga wannan a yanzu tana iya kuma lalle kamar zamani abubuwa sun wadata, amma lalle ana samun matsala, saboda da yawa akan ɗau alhazanmu. Idan aka ɗau alhazan nan sai a je a kai su wato Jidda. Idan aka je a kai su Jidda, za su mun gani da yawa mutane sai kaga wasu a Jidda ɗin nan sun ɗauka miƙati ne, sai su sanya kayan ihrami, shikenan. Ko ta ina aka bi da su a mota ba abu ne wanda ya dame su ba, su ma sani ba. To a nan gaskiyar magana shine ita Jidda ba miƙati ba ce, sannan kuma ba ta muhazati, ba ta ainihin opposite da wani ɗaya daga cikin mawaƙi. To saboda haka Jidda ba miƙati ba ne, mutum ba zai iya yin ihrami a Jidda ba, sai dai idan mutum ya yi nazar, ya yi bakance cewa yanzu ga yanayi, in an taho da mu aikin hajjin nan kawai ana ajiye mu a Jidda, daga Jidda in an ɗebe mu kawai sai dai mu tsinci kanmu a cikin Maka misali. To a nan mutum sai ya bakance ya ce, ya Allah, na yi bakancen cewa duk inda ta kama na sanya kaya na yi ihrami kafin na kai ga miƙatin da ya wajaba, in na je nan na yi ihrami zan yi. To duk inda ta kama na yi ihrami kafin kaiwa ga miƙati to zan yi. To in mutum ya yi wannan, to in an je Jidda a bisa wannan bakance da ya yi sai ya sanya kayan ihrami, shi kenan kuma shi kenan yanzu ya zama muhrim. To a nan cewa mutumin da yana son ya gane miƙatin nan amma bai san ina ne miƙatin nan ba, to abin da aka ce shine miƙatin zai iya tabbata idan da akwai wata bayyana shari'a, wasu shaidu adalai guda biyu da ya san sun san al'amarin, in ya tambaye su suka gaya masa, to shi kenan zai iya amfani da maganar su. Ko kuma abin ya shahara cewa ai daman an taho ai nan shine wannan miƙatin, akwai shuhura wacce za ta sa ya sami ilimi ina ne, ba fa irin shuhurar da za ta zama ta ɗoru akan abin da yake daman ba daidai ba. Saboda akwai wani bawan Allah da na taɓa gani cewa shi a gurinsa, a tunaninsa, sakamakon ana kai alhazai a ajiye su a Jidda, in an sauka daga jirgi gaban ɗakuna nan sai mutane su shiga su yi ta wanka su sanya kayan ihrami, sai ya ɗauka cewa ai ana ta faɗa cewa ai yanzu Jidda ita ce menene, ita ma miƙati ce, har ma ya rubuta littafi ya yi la'akari da wannan a matsayin wato cewa miƙati ne. To kun ga ba irin wannan shuhura ɗin ba ta ɗoru a tushen abin da ba daidai ba. A'a, shuhurar da ake magana, shuhurar da ya zama na bisa ilimi ta ɗoro, bisa sani ta ɗori cewa wannan gurin daman miƙati ne. Saboda hakan aka zo nan sai ya yi ya sanya kayan ihraminsa ya yi. Idan kuma ya zamanto cewa bai san miƙatin nan ba, kuma ba zai iya samun mutane guda biyu da suka sani ba, tana iya a duk tawagar tasu.
A duk tawagar tasu daman waɗannan babu sababbi ne, dukansu yanzu suka taɓa zuwa, ba su san kan guraren ba. Kuma tabbas haka ta tabbata. Mutane da mun gani, mutane da yawa sun ba mu labari cewa lalle sun je, musamman waɗanda suke tafiya aikin hajji a wasu ƙasashe da yawa na Afirka, sai ka samu cewa yawanci sai ka ga wasu wato ainihin dillalan kai mutane aikin hajji ne, agency suke da shi na kai mutane hajji. Kawai aka kai mutane aka ajiye su, shikenan, kowa tasa tafi shi ne, kowa tasa tafi shi. Haka ake, la ba malamin da zai nuna musu, babu wani wanda ya sani. Haka za ka ga mutane da yawa, mun gani da yawa haka suke. To a irin wannan yanayi babu wata bayyana, ba wata shaida, kuma babu wata shuhura da mutum zai iya amfani da ita. To a nan abin da mutum ya kamata ya yi, kamar yadda muka faɗa, to na farko zai iya yin ihramin nan kafin a kai ga miƙati ta hanyar ya yi bakance kamar yadda muka faɗa. Idan mutum ya yi bakance, to shi kenan zai iya tsallake waɗannan gurare. Kafin ya je waɗannan gurare zai iya yin ihraminsa, sai kuma ya zo, ko da an wuce ta gurin ko ba a wuce ta gurin ba, ya dai yi ihraminsa bisa yin bakance kamar yadda ya kamata. Sannan kuma yanzu mutum, me hukuncin mutumin da ya zo ya zamanto bisa ganganci, yana sane, ya san cewa ga miƙati, kuma bai halatta gare shi ya tsallake miƙati ba ba tare da ya sanya kayan ihrami ba, sai ya tsallake? Ko kuma a'a, ya gafala ne, ya san cewa in an zo miƙati wajibi a sanya kayan ihrami, amma kuma sai ya manta, sai ya gafala, ko kuma ma a'a, bisa jahilci bai san cewa wajibi sai an tsaya a miƙati an sanya kayan ihrami ba. To a nan hukuncin shine kamar haka. Idan mutum ya haka, to duk lokacin da ya faɗaka an wuce miƙati bai shiga Maka ba, sai ya tuna cewa, sai ya fahimci cewa ashe wajibi ne mutum kada ya tsallake miƙati ya yi ihrami, ko kuma ya sami ilimi yanzu. To don haka, ko kuma da ganganci ya yanzu sai ya ga cewa fa bai kamata ba, wannan ganganci da yana iya bata masa aikin haji. To a nan sai aka ce sai ya koma miƙati. Idan ya koma miƙati, sai ya sake sanya kayan ihrami, ya yi ihraminsa, sannan ya shiga Maka. To amma fa wannan wani lokacin ba za su samu damar ya haka ba, saboda mai tana iya wa lokaci ya ƙure ko kuma babu yadda zai ya dawo. To a nan shine duk mutumin da ya wuce miƙatin nan saboda mantuwa ko gafala ko kuma rashin sanin hukunci, to hukunci kamar haka shine: na farko, idan har yanzu bai shiga cikin harami na Makka ba, abin da ake nufi harami shine shi garin Makka ɗin, bai shiga cikin garin Makka ba, to shine cewa dole ne ya koma iya gurin da zai yiwu, iya gurin da zai yiwu, iya miƙatin da zai iya kuma. Misali, mutumin da ya zai iya bi cewa in ya bi ta hanya kaza ko kuma zai iya zuwa miƙati kaza saboda shi ya fi kusa, ya je ya yi ihraminsa ya dawo, to wajibi ne a gare shi ya je duk irin miƙatin da zai masa sauƙi ko mafi kusa, wanda dai zai yiwu, ya je ya sanya kayan ihrami sannan ya dawo ya shiga cikin Maka. Wannan abu na farko kenan. Abu na gaba kuma, idan ya zamanto da ya haka ɗin nan bai sanya kayan ihrami ba, bai yi ihrami ba a gurin da ya waje ba ya yi, sai ya zamanto ya wuce miƙatin har ya zo ya shiga Maka. To a nan ya zai? Nan ma idan ya riga ya shiga haramin Maka, ya shiga Maka, to a nan shine idan zai iya fita daga cikin Maka ɗin nan ya tafi miƙati, to nan ma wajibi ya fita daga Maka ya je ya tafi miƙati, ya sanya kayan ihraminsa, ya ihrami, sannan ya shigo Maka. Idan kuma ya riga ya shiga Maka, lokaci ya ƙurace ta yadda ba zai iya komawa miƙati ba, ko dai don wani uzuri ko wata mashila, ba zai yiwu Ya tafi miƙati ya je ya sanya kaya ba. To aka ce a nan gurin da ya tsinci kansa, a nan gurin da ya tsinci kansa, to shi kenan wajibi ya sanya, ya yi ihrami a nan, sannan ya ci gaba da ayyukansa. To wannan kenan. Sannan magana kuma mutumin da mun faɗi wancan na gaggawa wadda na ganganci, mutumin da a bisa ganganci bai yi ihrami a miƙati ba, yanzu menene hukuncinsa cikakke? Shine cewa mutumin da ya jinkirta yin ihrami yana sane, babu wani abin da ya hana shi bisa ganganci, to a nan bai halatta a gare shi na farko ya yi haka ba. Ko da ku a gaba akwai miƙatin da zai tarar, in ya tarar da wannan miƙatin, misali mutumin da ya taho ta ɓangaren Madina, sai ya zamana akwai masjidu shajara, bayansa ai zai zo ya tarar da Aljuhfa. To sai ya ji hakan nan ya ga dama, shi yanzu ba zai yi ihrami a masjidin shajara ba tunda akwai wani miƙatin a gaba. To a nan ma aka ce masa bai halatta ya haka ba, ko da akwai wani miƙatin a gaba ko kuma babu. Don haka a nan mutumin da ya zamanto ya yi haka bisa ganganci, ya bari bai sanya kayan ihrami ba, to shi kenan dole ne a nan idan da lokaci da zai koma ya je ya sanya kayan ihrami, to ya maza ya koma ya je miƙatin da zai samu. Idan a gaba daman akwai miƙati, to a na gaba ya yi. Idan kuma babu, to ya koma ya je ya tarar da wanda zai samu ya iya yin ihrami sannan ya shiga Maka. Idan kuma ya zamanto cewa babu lokaci, na farko bai sanya ka bai yi ihramin nan ba a miƙatin da ya waje bai yi, yana sane, sannan kuma ba zai wuya koma ba sakamakon lokaci ya ƙure, to a nan umararsa ta kuɓuce masa, ba zai iya yin umara ba. Tunda ba zai iya yin umara ba, yanzu ba shi da hajji na tamattu, hajjinsa ya lalace. Kun ga shi ne matsala da muka faɗa. Wato a taƙaice kulasa da za mu ɗauka a nan shine idan mutum ya zamanto ya tsallake miƙati, bai sanya kayan ihrami ba, bai yi ihrami ba, idan a bisa rashin sani ne ko mantuwa ko gafala, aka ce idan ya tuna ko ya samu sani, to ya maza maza ya koma iya inda zai yiwu ya je ya yi. Idan ba zai yiwu ba, aka ce saboda ƙurewar lokaci ko wani abu makamancin haka, to gurin da ya tsinci kansa, ko da ya shiga cikin harami ne na Maka, to ya sanya ihraminsa, ya yi ihrami a nan. Amma idan yana sane ne, bisa ganganci ne, yana sane ya ƙi sanya ka, ya ƙi yin ihrami, da ya ƙi yin ihrami kuma babu wani miƙati a gabansa, ko kuma ya riga ya wuce, yanzu babu wani miƙati a gabansa, ba zai iya dawowa baya ya sanya kayan ihrami ya yi ihrami yadda yake ba, ba zai yiwu ba, ko ma wani dalili ne, to a nan aka ce umara ta kuɓace masa, umara ta lalace, fatathul umratu, umara ta kubuce masa. Tunda ku umara ta kubuce masa, to yanzu hajjinsa ya ɓace, yanzu ba shi da hajji. Saboda hakan a nan idan ya zamanto daman a can baya mustati ne, ya sami ikon yin aikin hajji bai yi ba, sai yanzu ya zo zai yi aikin hajjin nasa, to yanzu aiki ya zama ya istaqarra alaihi alhajju, aikin hajji ya tabbata a gare shi. Wata shekarar da duk lokacin da ya samu sukuni ya dawo ya wannan, to wajibi ne a gare shi ya dawo ya yi aikin hajji, hijjatul islam, ya sauke farale. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.